حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Wa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan yammacin Lahadi 15 ga watan Dhulhijja a shekara ta 1434 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda ya daidai da 20 ga watan 10 a shekara ta 2013 a lissafin miladiya. Kuma kamar yadda muka saba, a yau za mu ci gaba da darasinmu na littafin Minhajus Sunnan Nabawiyya na Shekul Islam Ibn Taimiyya, wanda za mu tashi a darasinmu na 55 bi idnillahi ta'ala. A makon da ya gabata mun gama karanta martanin da Malam Ibn Taimiyya ya kawo daga cikin fuskokin da ya jero na martani ga Ibn Mutahhar al-Hilli dangane da bayanin halin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan rasuwarsa, inda ya kasa su kashi huɗu. Ya ce wasu sun bi waɗanda, ko in ce sun yi wato mubaya'a ga Abubakar radiyallahu ta'ala anhu domin neman duniya, wasu kuma saboda sun kasa yin bincike, wasu kuma saboda sun yi binciken sun ƙi bin daidai ko sun kasa yin abin da ke shine daidai, wasu kuma sun yi da'a ga Ali radiyallahu ta'ala anhu. Kashi huɗu kenan. To ya gama wani gefen, a yau zai dora mana akan wannan gefe din har yanzu. Ya ce wa amma ƙauluhu, amma faɗinsa da yake cewa fa ba'dhum ishtabaha al'amru alaihi, wasu daga cikinsu lamarin ya rikice musu. Wara'a li talibid duniya mubayi'an ko mubaya'an, ya ga abin yi wa mubaya'a dangane da ko a cikin shi wannan da ke yake mai neman duniya. Nan yana nufin Abubakar ne mai neman duniya, kuma waɗanda suka yi masa mubaya'a sun masa mubaya'a ne don ganin cewa shi ya cancanta a yi masa mubaya'a saboda neman duniyarsa. Faƙalladahu wa baya'ahu, sai ya bi shi ya yi masa taƙlidi, ya bi shi ba tare da fahimta ba. Shine taƙlidi, ka bi mutum ba tare da sanin dalilinsa ba, shi ake ce ma taƙlidi. Wa baya'ahu, ya masa mubaya'a. Wa qassara fi nazarihi, kuma ya taƙaita bai yi daidai ba wajen bincikensa. Nazar nan yana nufin bincike, bahth. Fa khafiya alaihi alhaqu, sai gaskiya ta ɓoyi gare shi, bai santa ba. Ya yi bincike, ya yi taksiri, bai gama kaiwa matuƙar binciken ba. Fastahaqqa almu'akhadhata min Allah ta'ala, don haka sai ya cancanci a kama shi da laifi daga Allah Maɗaukaki, ma'ana ya cancanci Allah ya kama shi da laifi. Saboda me? Bi i'ta'il haqqi li ghairi mustahiqihi, saboda ya ba da haƙƙi ga wanda ba shi ya cancanci wannan haƙƙin ba. Waye ya cancanta a ganinsa? Shine Ali, wanda duk ya mubaya'a ga Abubakar to ya ba da haƙƙin khalifanci ga wanda bai cancanta ba, don haka Allah zai kama shi da laifi don ya ƙi binciken gaskiya. Kun fahimci wannan kashin? Wa qala, ya kuma ci gaba, qala ya ce kuma har yanzu, duk wannan hikayar Ibn Taymiyyah ne ga lafazinsa. In ba ku manta ba, a baya duk mun karanta lafazin yadda yake a cike wajen wata da yawa da suka gabata, har yanzu akan wannan gefen muke. To ya ce har yanzu wa ba'dhum, wasu kuma qallada, ya miƙa wuya dai ya bi, liqusuri fitnatihi, saboda wato a gajiyawarsa wajen kaifin hankali, ma'ana ba shi da kaifin hankali. In an ce fitna ana nufin basira da ƙwaƙwalwa da gane abu.
Idan mutum ba shi da basira, ba shi da fahimta, ba shi da kaifin hankali, gajiyawarsa a wannan ɓangaren shi ya hana shi ya san menene gaskiya kuma ina take, sai ya bi shi ma ya mubaya'a ga Abubakar. Kaga da kenan duk wanda ya mubaya'a ga Abubakar ba akan daidai yake ba, in ji shi wancan mutumin. Wara'a aljammal ghafira, ya ga taron jama'a mai yawa, fata ba'ahum, sai ya bi su kawai, yan bin harigido, bai san me ake ba, bai fahimci komai ba, ba shi da basira. Wata wahama, ya yi zaton annal kathrata tastalzimu sawaba, cewa in dai jama'a da yawa sun yi wuri, sun bi wani abu, sun ɗauki wani ra'ayi, to lalle nan gaskiya take, nan ne daidai. Wa ghafala an qaulihi ta'ala, ya gafala daga faɗin Allah maɗaukaki da yake cewa wa qalilum ma hum. Ai duk mun karanta wannan ko? Kuma ku manta ma cewa kaɗan ne daga cikinsu, ma'ana masu bin gaskiya ko masu godiya, kamar da yake cewa kuma wa qalilum min ibadiyash shakur, kaɗan ne daga cikin bayina masu godiya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Fa yuqalu, Ibn Taymiyyah ce to abinda za a bashi amsa anan shine, yace fa yuqalu li hadha al-muftari, wannan makaryacin mai kirkirar ƙarya, amsar da za a bashi shine wannan mutumin wanda yace allazi ja'ala as-sahabata alladhina bay'u Aba Bakr thalathata asnaf, wannan makaryacin da ya sanya sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka yi mubaya'a ga Abubakar ya sanya su kashi uku. Ba kashi uku ya sa su ba? Dama mun ce ya sa su kashi huɗu. Ai kashi ɗaya ya yi mubaya'a ga Ali, don haka bai shiga nan bai. Nan yana zancen waɗanda suka yi mubaya'a ga Abubakar kashi uku ne. Yawwa, ba kuskure ba, daidai nan uku da ya faɗa yana nufin wanda suka yi mubaya'a ga Abubakar. Na hudun dama a cikin abin da ya faɗa a baya waɗanne ne? Wanda suka yi mubaya'a ne ga Ali, shi kuma waɗannan agunsa akan daidai suke. To kun ga ya sanya wanda suka yi mubaya'a ga Abubakar nau'i uku. Yace aktharuhum talabud duniya, mafi yawan su neman duniya ne yasa suka bi Abubakar, ko idan ya samu khalifancin ko mulkin ya ba su wani abu, in ji shi fa. Wa sinfun, wani dangin kuma, wato wani kashin, qassaru fi nazar, sun gajiya ba su yi daidai ba wajen bincikensu, ba su bincika gaskiya ba. Wa sinfun ajazu anhu, wani dangin kuma ko wani kasan sun gajiya wajen ba'ana ba su iya yin binciken ba. Waɗancan sun bincika ba su ƙwalƙwale binciken sun gano gaskiya ba, wannan kuma sun gaza yin binciken ma ba su binciko ba. Kafin ni nan, kafin mu je amsar Ibn Taymiyyah, ya kamata cikin abin da muka karanta can a baya, kila wani daga cikin ku ya tambaya ya ce, a wani bincike ake bukata ne? Lamarin Ali cewa shi ya cancanta, radiyallahu ta'ala anhu, shi ya cancanta ya zama khalifa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a aƙidar masu shi'a an riga an gama shi, ba sai da Abubakar ya mutu ake neman ina gaskiyarsa take ba, baya buƙatar bincike. In ka bi aƙidar shi'a, su fa abu daga cikin ra'ayoyinsa a kai, na sha gaya mana a baya, sun ce an yi mi'iraji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sau 120, sau 120. Abin da muka sani na sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gwargwadon hadithai, sau nawa aka yi mi'iraji? Sau ɗaya. Shine aka tafi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sama, ya gana da ubangijinsa, kuma sannan Allah ya bashi salloli ya kawo al'umma. To su suna da riwayoyi da suke faɗa cewa an yi mi'irajin nan da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sau 120. Duk zuwan da zai yi za a gaya masa, to Ali ne fa khalifa bayan ka, duk sau 120 ɗin nan. Yanzu annabin da zai a gaya wannan ya gaya wa al'ummarsa, akwai buƙatar wani ya zo ya bincike? Ai kaga wani abu ne da ya kamata ya fi sallolin nan guda biyar sanuwa a wurinmu. Haka ne ko ba haka ba? Haka ba zancen a zargi wani akan bai yi bincike ba, in dai waccan maganar gaskiya ce, sai fa idan ba a yi nassin ba, ba a yi mi'irajin ba, ƙarya ne, kuma wannan shine daidai ɗin. Mun fahimci abin. Kuma sannan suna cewa dama ai tun ran da Allah maɗauki ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, tun daga wannan rana Allah Maɗaukaki ya cika addini da bayyana masa cewa Ali ne khalifa. Sun ce shine ma'anar cika addini. Shi yasa har aka biyo ta aka ce masa kuma ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta min risalati fama ballagta risalata. Yawwa, cewa ya kai manzo ka isar da abin da aka saukar maka daga Ubangijinka, in baka yi ba kuwa to kamar baka isar da manzancinsa ba baki ɗaya. Suka ce wannan an saukar da ita ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan ya gaya wa mutane Ali shine khalifa bayansa. Banda wannan, suka yi da'awar cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya baro Makka bayan Hajjatul Wada, ya tsaya a Ghadir Khum. Wannan da gaske ne, akwai hadisin Ghadir Khum. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi huɗuba, na gaya mana kisarta in dai ba ku manta ba, lokacin da ya tura Ali radiyallahu ta'ala da wasu tawaga Yaman ga wani yaƙi, har suka samu ganima. Garin raba ganiman nan aka samu saɓani tsakanin Ali radiyallahu ta'ala anhu da waɗanda suka tafi yaƙin tare da shi, har wasu suka faɗi magana a kansa marar daɗi. Ransa ya ɓaci, shine ya zo ya haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana dawowa daga Hajjatul Wada, ya bashi labari. To shine a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda tsare mutuncin Ali, ya gaya musu cewa a man kuntu maulahu fa aliyun maulahu, duk wanda ni majibincin lamarinsa ne, mai sona ne, mai ƙaunata ne, to wajibi ya ƙaunaci Ali. Wani shine ma'anar maula, ba waliyi na wilaya ba ne, waliyi ne na walaya. Walaya ma'ana abin wato ƙauna da jibinta. Da fatan mun fahimci wannan, dai duk mun shi a baya. To kaga idan wancan abu da gaske ne cewa duk sahabbai a ranan nan da suke dawowa daga Hajjatul Wada an gaya musu, a fahimtar su Shi'a wannan nassin man kuntu maulahu fa aliyun maulahu, su sun fahimci cewa khalifa ake nufi. In duk sahabbai sun fahimci khalifa ake nufi, to wani bincike za a je ai? Kaga in dai wancan nassin da gaske baya ɗaukar wata ma'ana banda maganar shugabanci, to ba buƙatar a ce bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana tuhumar sahabbai sun kasa yin bincike su gano gaskiya. Kun fahimci abin? Yawa, a cikin takririn matsalar babu, ba daidai ba ne, kuma ba a bita ta hankali ba. Allah sauƙi. To mu ci gaba da maganar Ibn Taymiyyah. Yace li anna sharra, domin ko shi sharri, imma an yakuna li fasadil qasdi wa imma an yakuna lil jahli. Shi duk inda kaga sharri, aka ce ga sharri ya auku daga wani, to ɗayan biyu ne: ko dai saboda mummunan nufi mutum ya aikata sharri, ko kuma saboda jahilci. Haka ne? Yawwa, ya aikata da gangan saboda mummunan nufi, ko kuma saboda bai sani ba. To sai ce wal jahlu, shi kuma jahilcin, imma an yakuna li tafritin fi nazar, yana kasancewa ne ko dai saboda sakaci wajen bincike, wa imma an yakuna li ajzin anhu, ko ya zama saboda gajiyawa ne, mutum ba zai iya anhu ai anin nazar. Yawa, wannan hannu damirin yana koma kan nazar ne, ma'ana ko ya zama mutum ba zai iya binciken ba ne, tunda ai ba kowanne mutum Allah ya bashi malakar yin bincike ba, ko wani zai iya binciken, in ya binciko kuma sai ya faɗi ƙarya, ko ya faɗi abu, ya binciko abin da ba daidai ba ya ce shi ya gani. To wannan kun ga tafriɗi ne wajen bincike. Wani kuma baya cikin masu binciken saboda ba shi da basira, ba shi da ahaliya ta yin bincike. Kaga wannan shine mai ajizi, ya gajiya, ba zai iya bincike ba. Kun fahimci wannan? Wannan kun ga duk sababi ne guda biyu na samun jahilci. To sai shi wa zakara, shi dai wannan mutumin har yanzu ya ambata annahu kana fi sahabati wa ghairihim man qassara fi nazar, cewa a cikin sahabbai akwai wanda yayi taqsiri, yayi abin da ba daidai ba wajen bincikensa, hina baya a Ababakrin, yayin da yayi mubaya'a ga Abubakar. Walau nazara la Arafa al, da yayi bincike da ya san gaskiya. Ina tuna mana wannan abubuwan da na faɗa ɗazu wajen guda uku. Inda ya yanan yana cewa inda mutum ya yi bincike to da ya san Ali ne ya cancanta, radiyallahu ta'ala anhu. In waɗancan abubuwa da aka ambata bisa aƙidar shi a cewa an riga an ƙarrara su, an tabbatar da su tintini, ba buƙatar a zo a ce nan har wani ya yi bincike, ballantana a ce ya yi binciken bai daidai ba, ko a ce ya kasa binciken. Inda kun fahimci abin nan. Wannan kuma har yanzu abubuwan da na faɗa guda ukun nan suna cikin abin da suke ƙara rusa maganar cewa A zo ana tuhumar Umar radiyallahu ta'ala anhu cewa ranar Alhamis ɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi rashin lafiyan nan, ya hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rubutu. Har ana kawo hadithin Abdullahi dan Abbas, suna kiransa hadithin raziyatu yawmil khamis. In har abin da su Shi'a suke itikadi daidai ne, cewa Allah ya yi wancan mi'iraji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sau 120, an gaya masa wancan magana, kuma cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama an saukar masa ya ayyuhar rasulu don ya isar da man abin nan khalifancin Ali, kuma cewa ya ce man kuntu maulahu a Ghadir Khum, wannan magana duk jama'a sun shaida ana nufin khalifanci ne ga Ali bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba buƙatar a zo a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda bai rubuta wannan rubutun ran Alhamis ba an kasa sa Ali khalifanci, har a zargi Umar ya hana manzon Allah isar da saƙon Allah. Kun fahimci wannan abu? Umar bai isa ya hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama isar da abin da yake wajibi ne ya faɗa ba. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kun gani a yadda duk ya san tarihin, ya yi rashin lafiya ran Alhamis din, ma'ana daga cikin bayan wannan Alhamis din da aka yi wannan, mun san dama dai ran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo daga Baqi', an kai binne wanda daga cikin sahabbai da ya rasu, yana dawowa ya haɗu da wani irin ciwon kai mai tsanani ranar 29 ga watan Safar. Ran 29 ga watan Safar shine ciwon kan yi masa tsanani ya dame shi, har ya dawo ya kwanta, har suke cewa wato zafin kansa, ana jin zafin kan daga rawanin. Kana taɓa rawanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ji zafin ciwon kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kwanta yi wannan ciwo. To ran Alhamis ta wato saura kwana 5 ya rasu, tunda ya rasu ran 12 ga watan Rabi'in al'awwal. Kun ga daga watan Safar dama sai Rabi'in awwal ko? Kun ga kenan yayi kwana, zaka ce yayi jinyar ta dame shi har ta kwantar da shi, ya kimanin kwana 7 kenan a kwance. To a kwana ta 7 din ran Alhamis, a ranan ne ya umarni a kawo masa wannan da ya kuyi haƙuri za mu zo kansa. Amma ina so in karrara mana wannan maganar ne cewa in har wannan maganar ta baya akwai ta, duk ba buƙatar a zo a ce Umar radiyallahu ta'ala anhu ko wani ya hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam isar da sako. Wannan tuhuma ce da kawai an rasa abin da za a kama ne aka kama ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan wannan Alhamis din ya kwana lafiya, ya kai yana da rai, hankalinsa na jikinsa ran Juma'a. Gaba ɗayan Juma'a daga safiya har zuwa dare. Ya kwana Asabar, Asabar daga safiya har zuwa dare, Lahadi daga safiya har zuwa dare, har ya yi umarni da wasu abubuwan. As-sala, as-sala wa ma malakat aymanukum. Ya hori sahabbai akan sallah. Sannan ya gaya musu cewa a lokacin da ciwon in yi masa tsanani, har idan suma ya zo masa, yakan suma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan hankalinsa ya dawo jikinsa, Aisha tana sa masa ruwa ta jika wani tsumma ta goge masa fuska. Yana buɗe mayafin fuskarsa sai ce la'anatullahi alal Yahudi wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida. Allah ya la'anci Yahudu da Nasara saboda sun riƙi kaburukan annabawansu a matsayin wato masallatai. Kun ga wannan abin saboda muhimmancinsa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe shi bayan wannan kwana 5 ɗin. Mun fahimci wannan? Amma bai buɗe baki ya ce to na fa gaya muku, duk da sai ya ce duk da kun hana ni takarda da biron da zan rubuta cewa Aliyu ne khalifa, bai faɗi wannan ba har ya mutu. Kuma wani ba zai iya tuhumar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko Umar ya ce Umar ne ya hana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da wannan saƙon ba. Domin abinda Umar ya faɗa cewa ku ƙyale manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la'alla zafin ciwo ne ya dame shi. Kuma wata kalma da suke nasabtawa Umar cewa ko a hajar, cewa aka yi an ji wani ya faɗi a hajar, ba a ce lallai Umar ba ne. Ce ma'ana zautuwa ce ta ciwo ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. Kuma sannan a lokacin nan Ali ibn Abi Talib yana ina? Yana cikin waɗanda suke wannan wuri. Me yasa bai ɗauko takardar nan da alƙalami ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rubuta wannan abin da yake so ba? Don haka dai wannan magana ce da za mu zo kanta insha Allah da faɗinta da maganganun da malamai suka yi, wanda shi ma Malam Ibn Taymiyyah ya sa baki ya yi magana mai kyau a wurin, za mu zo kansa. Amma abin da nake so ku gane, duk wannan ɓata lokaci ne da za a zo a ce mana wani bai yi bincike ba. Ina buƙatar bincike a matsalar da wahayi ya sauka a kanta, kuma an kafa hujja a cikin sama da mutum 1,100 wani abu an gaya musu cewa Ali ne khalifa.
In dai maganar Ghadir Khum cewa haka aka faɗa cewa Ali ne khalifa, ba buƙatar a zo a zargi wani a nan cewa bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasa bincike ko ya yi binciken ya ƙi faɗin gaskiya, ya zaɓi Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. Ina fata kun gane abin. To mu je. Sai ce wa hadha, nan ne ko? Sai ce wa hadha yu'akhadhu ala tafritihi. Shi wannan wanda ya binciken bai bi gaskiyar ba, to za a yi masa, za a kama shi da laifi akan sakacin da yayi, bitarkin nazaril wajib, saboda barin bincike wanda yake wajibi. Wa fihim, kashi na biyu kuma akwai wanda a man ajaza anin nazar, wanda ya gaza ma ya kasa yin binciken gaba ɗaya, faqallada al-jammal ghafira, sai ya koyi da taron jama'a masu yawa. Wai ya ce wannan yushiru bidhalika ila sababi mubaya'ati Abi Bakr. Anan shi wannan mutumin yana ishara ne zuwa ga meye sababin da yasa aka yi mubaya'a wato ga Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. To duk bayan ya ƙara kwalkwale wannan ra'ayi na wannan mutumin Ibn al-Mutahhar, yanzu ga amsar da Ibn Taymiyyah zai bayar. Yace fa yuqalu lahu, to ana cewa, ma'ana muna cewa shi wannan mutumi mai wannan littafi, hadha min al-kadhibi alladhi la ya'jizu anhu ahadun. Kai bawan Allah, wannan abin da ka faɗa ƙarya ce irin ƙaryar da ba wanda zai kasa yin irinta. Duk wanda ya so zai iya faɗin wannan ƙaryar, ba wata wahala ne da ƙarya ba. Kun san ƙarya ba koyanta ake a makaranta ba ko? Kowa zai iya faɗin abin da ya ga dama. So sai ce warrafidatu, su ko Shi'a, qaumun buhtun, mutane ne dama masu buht. In ce qaumun buht, ana nufin masu gaskata ƙarya, masu ƙaryata gaskiya, shine ma'ana buht. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da wannan lafazi a hadithin Abdullahi bin Salam, daga cikin malaman Yahudawa da suka musulunta. Lokacin da ya musulunta, ya zo ya gaya manzon Allah, ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine sai yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane na mutane ne masu ƙarya, masu gaskata ƙarya, masu ƙaryata gaskiya kuma. Ka gwada su ya Rasulullah, ka tambaye su matsayina, ka ji a wurinsu. Shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya shiga wani wuri ya ɓuya. Abdullahi bin Salam ya ɓuya, aka kira Yahudawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye su, me za ku ce dangane da Abdullahi bin Salam? Suka ce a khairuna wa ibn khairina, ai shine mafificin mu kuma dan mafificin mu, dan babban malamin mu ne, mun girmama shi sosai, mun yarda da shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa afara'aytum law aslama Abdullahi bin Salam, kuna ganin me za ku ce in aka ba ku labarin cewa Abdullahi bin Salam ya musulunta? Sai suka ce hashahu a'adahu Allahu min, wai Allah ya kiyaye ya musulunta. Annabi fa suke gaya wannan Yahuda a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai Allah ya kiyaye Abdullahi bin Salam ya musulunta. Shi ne sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Abdullahi bin Salam ya fito. Sai ya fito, sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah. Take a wurin sai suka ce abin nan, suka ce sharruna wa ibnu sharrina, shine mafi sharrinmu kuma shine dan mafi sharrinmu. A take a wurin ba a komai ba suka juya wannan maganganun guda biyu. To wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da wancan lafazi na buhut. Duk mutumin da za a kawo masa alhaqa'iqul wadihat fa yukazzibuha, sannan a zo masa da ad-dalalat wal khurafat fa yusaddiquha, to wannan shi ake ce ma buhut. Ka kawo masa abin da yake hujja ƙuru-ƙuru, gashi gaskiya ce ƙuru-ƙuru, gare-gare da ita, babu abin da ke ɓoye ta, zai ce maka ƙarya ce. In kuma ka kawo masa ƙarya iri-iri saboda akwai yaban abin da yake so a ciki, zai gaskata ta, duk yadda hankali ba zai ɗauka ba zai yarda da ita. To yace wannan ita ce, wannan shine sifar masu Shi'a. Duk abin da ke dace da ra'ayinsu za su yarda da shi, duk irin khurafar da take ciki, tatsuniya iri-iri zaka ji a riwayoyin littafansu, kai mamakin yadda ɗan adam zai yarda da wannan. Allah maɗauki ya sauƙi. Abin da yake kuma gaskiya ne ƙuru-ƙuru ga hujja, sai su ƙaryata shi ko a Ƙur'ani yake. Allah ya kyauta. To shine sai yake cewa falau tuliba min hadha al-muftari dalilun ala dhalik, da za a nemi Wannan maƙaryaci ya kawo dalili akan wannan kashi uku da ya kasa mutane zamanin Abubakar radiyallahu ta'ala anhu wajen mubaya'ar da suka yi masa. Yace lam yakul lahu ala zalika dalil, ba shi da dalili akan wannan abin da ya da'awa. Yace wallahu ta'ala qad harrama alqawla bighairi ilmi, Allah ko ya haramta mutum ya faɗi abu bai sani ba. Fa kaifa idza kana al-ma'rufu ضد ma qala, ma'ana ضد ma qalahu. To yaya ko idan abin ya zama abin da aka sani kishiyar abin da ya faɗa ne? Kun fahimci wannan zancen? Allah ya haramta mana mu faɗi abin da ba mu sani ba. Haramun ne mutum ya ce Allah ya faɗi wani hukunci bayan ko ya faɗi wani ra'ayi ko abu kaza Allah ya ce, alhali ko Allah bai ce ba. To ballantana a ce abin da mu ma jama'a mun san ba haka yake ba. Kun gane wannan zancen? La'alla mutum ya zo ya ce Allah ya ce kaza, ai mu Allah la'alla bai gaya mana wani abin saɓanin haka ba, ballantana mu san wannan mutumin gaskiya faɗa ko ƙarya. Kawai ya zo mana da labari ne Allah ya ce kaza. To Allah ya haramta wannan. To ballantana a ce mu muna da dalilin da ya nuna mana halin da wannan mutumin ya yi da'awar haka yake, to ba hakan yake ba. Ina jin kun gane abin. To sai yake cewa falau lam nakun nahnu alimina bi ahwalis sahaba, inda mu ba mu san halin sahabbai ba, lam yajuz an nashhada alaihim bima la na'lamu min fasadil qasdi. To bai halatta ba gare mu mu yi musu shaida da abin da ba mu da ilimi a kansa na cewa suna da mummunan nufi. Ya halatta? Mu a musulunci bai halatta kai wa kowa tuhumar mummunan nufi ba in baka da ilimi akan abin da ya faɗa. Kun gane wannan? To ballantana sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce da ba mu san su ba ma, haka kawai aka zo aka gaya mana cewa suna da mummunan nufi, to ya kamata kar mu gaskata sai mun ga dalili akan haka. Ko ina jin kun gane abin. Wal jahl bil mustahiq, da kuma jahilcin waye ya cancanci wani abu. Inda ba mu san su ba, ko da kai ba mu san su ba, to da bai halatta mu musu shaida da cewa suna da mummunan nufi ko kuma suna da jahilci akan waye cancanci wani abu ba. Bai kamata mu musu wannan tuhumar ba. Qala ta'ala, Allah madauki yana cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, kada kai bibiyi abin da baka da ilimi a kansa. Asalin taqfu daga qafu ne, qafu shine tatabbu'in abu. A nan Abdurrazzaq San'ani da yawa daga cikin malaman tafsiri, mun san Malam Abdurrazzaq ibn Hammam San'ani yana da littafin tafsiri wanda galibi riwaya ne daga Qatada. Ya ruwato daga Qatada. Qatada yana cewa la taqul ra'aitu wa lam tara wala sami'tu wa lam tasma wala alimtu wa lam ta'lam. Yace wannan shine fassarar wannan aya din. Ma'ana abin da baka gani ba karkace na gani, abin da baka ji ba karkace ka ji, abin da baka sani ba karkace ka sani. Shine ma'anar wannan wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, inji Qatada. Kamar da As-San'ani haka nan At-Tabari da sun rawaito da isnadi daga Ma'amar an Qatada. To shine sannan Allah madauki yake cewa inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da ji da gani da kuma zuciyar mutum, dukkan abin, duk waɗannan abubuwa za a tambayi mutum akai. Dukkan abin da ke kwakwalwarka da tunaninka za a tambaye ka akai, za kuma a tambaye ka akan jinka da ganinka. Wa qala ta'ala, Allah madauki kuma yana cewa ha antum haula'i hajajtum fima lakum bihi ilm. Yana magana akan Banu Isra'il cewa ya ga ku, ya ku waɗannan kuna jayayya cikin abin da ko dangane da abin da kuke da ilimi a kansa. Falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilm. To yaya kuke jayayya da abin da ba ku da ilimi a cikinsa? Kaga ashe Allah madauki yana inkarin mutum yayi jayayya cikin abin da ba shi da ilimi. Nan mutumin nan ya zo yana da awar waɗanda suka yi mubaya'a ga Abubakar. Shi da na farko wannan mutumin baya nan lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, baya nan lokacin da aka zaɓi Abubakar. Ashe kenan maganar ya kasa sahabbai kashi uku, cewa wasu sun mubaya'a ga Abubakar dan neman duniya, wani kuma dan sakacinsa a wajen bincike, wani kuma dan gajiyawarsa bai iya binciken ba. Wannan kashi ukun a ina ya same shi? Allah ne ba shi labari tunda baya nan akai. Yana da riwaya ingantacciya akan wannan? Babu. To shine ya kawo masa wannan ayoyin dan ya faɗakar da shi na farko Allah ya hana irin wannan abu.
Kun gane wannan na farko? Sannan sai ce fa kaifa idza kunna na alamu, to yaya kuma in ya zama cewa mu muna sane annahum kanu akmala hadhihi al-ummati aqla, waɗannan mutane wato sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan al'ummar babu mutanen da suka kai su cikar hankali, babu masu cikakken hankali irin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ilman da ilimi, wa dinan da kuma addini, kamala ta ɓangaren nan guda uku, to babu wanda ya kai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hankali da ilimi da addini. Duk wani mai hankali a bayan su yake, duk wani mai ilimi a bayan nasu yake, ilimin addini, duk wani mai wato addini da zai bauta wa Allah da tsoron Allah da taƙawa, ana sallah, ana kuka, ana karanta alkur'ani, babu wanda ya kai waɗannan mutanen. To ya za a yi ka zo a ce kai musu wannan tuhuma irin wannan da neman duniya da sakaci da kuma gajiyawa akan bincike da sanin gaskiya, gaskiyar da kuma za a shiga wuta saboda ba a santa ba. A wannan aƙidar fa ta rashin yadda da Ali bin Abi Talibin a matsayin khalifa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a aƙidar Shi'a duk mutumin da bai yadda da Aliyu a matsayin shine khalifa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kai wanda bai yadda ma da ɗaya daga cikin imaman nan guda 12 da suka kirkiro suka dangana musu wannan ra'ayoyin ba, in baka yadda da ɗaya ba fa kai kafiri ne kuma wuta zaka tabbata. Wannan abu ne yadda za a shiga wuta a rashin saninsa, a ce kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka yaƙi iyayensu akan shirka, suka yi watsi da duk abin da suka yi saboda shirka, ai saboda sanin su cewa wanda ya mutu a shirka shine mai shiga wuta. In suna sanin cewa wanda bai yadda da Ali a matsayin khalifa ba shine zai dawwama a wuta, da su ne a gaba wajen bin Ali radiyallahu ta'ala anhu. Ai na jin kun fahimci abin. Yawwa, to shi da sai yake cewa kama qala fihim Abdullah ibn Mas'ud, kamar da Abdullah ibn Mas'ud yake cewa dangane da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa man kana minkum mustannan falyastanna biman qad mat. Ga wani wa'azi na mu saurare shi daga Abdullah ibn Mas'ud. Yace a cikin ku, ku bayan Allah, yana gaya wa ɗalibansa ne daga cikin tabi'ai, yana cewa a cikin ku duk mutumin da zai yi koyi da wani to yayi koyi da wanda ya riga ya mutu, kai koyi da wanda ya riga ya mutu. Yace fa innal hayya, domin ko shi rayayye mutumin da yake da rai, la tu'manu alaihi fitna, ba a amince masa cewa ba zai iya aukawa cikin fitina ba. Kana ganin mutum da ransa zaka iya ruɗuwa da shi, ka ɗauke shi ma ka ce wannan ɗan aljanna ne da sauransu, duk ba a haka. Ana koyi ne da wanda ya mutu, saboda an tabbatar da ya mutu akan abin da aka sani shine daidai. Wanda ko yake da rai to ba ka da aminci akan cewa ba zai iya faɗawa cikin fitina ba. Wata jarrabawa za ta iya zuwa ta raba shi ma da addini, wani ya ridda, wani ya koma bid'a daga sunna, duk ana wannan. Don haka kar ka tabbata, shi yasa dama yana daga cikin aqidar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mutumin da yake mai rai ba a masa shaida cewa dan aljanna ne ko dan wuta. Kai ko ya mutu baka cewa na tabbata wani dan aljanna ne sai da nassi. In nassi ne ya zo cewa wani dan aljanna ne, da sunansa aka ambaci sunansa, sai ka yi rantsuwa da Allah cewa wani dan aljanna ne. Kamar yanzu za ka rantse da Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan aljanna ne, ko ba haka ba ne? Duk wanda ya kokwantan wannan ma ya fita daga addininsa, ko ba haka ba? Sannan za ka yi rantsuwa da Allah duk wanda Allah Maɗaukaki, almuhajiruna wal ansar dukkan su yan aljanna ne da nassin alqur'ani. Ko saboda me? Saboda kana da nassi. Amma in suna ne na mutum ɗaya, wane ɗan wane, to sai kana da nassi akai. In ba haka ba ka ce muna yi masa fatan ɗan aljanna ne. Mun gane wannan? Yawwa. To wannan ita ce aƙida ta daidai. To nan kuma ana zancen koyi ne ma. Kai koyi, Ibn Mas'ud yake cewa kai koyi da wanda ya riga ya mutu, domin wanda ya mutu za a gane yana kan hanya ta daidai, ya bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya bi fahimta mai kyau kuma ya mutu a kanta. Wanda kuke da rai baka da tabbas zai mutu akan wannan. Sai ce ula'ika ashabu Muhammadin, waɗannan ko in ce waɗancan da suka gabata, in ji Ibn Mas'ud, wato sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kanu wallahi, ku ji fa Ibn Mas'ud ne yake faɗi wannan har ya rantse, wallahi ya ce na rantse da Allah, kanu afdala hadhihi al-ummati, su ne mafifita wannan al'ummar. Wa ya faɗa? Ɗan cikinsu ne da ya fi kowa saninsu yake gaya ma waɗanda ba su ba, tabi'ai kenan, ya ce wallahi su ne mafifita a wannan al'ummar. Wa abarraha quluban, kuma su ne waɗanda suka fi Wato kyawun zuciya da da'a zuciya, zuciyarsu ta fi kuɓuta, ta fi kowace zuciya kuɓuta daga abin da ba daidai ba, ta fi kowace zuciya da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa a'maqaha ilman, kuma a cikin al'umma babu al'ummar da ko mutanen da suka kai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zurfin ilimi. Kaga yayi amfani da a'maq na me? Umqi, zurfi, kuma sai wasafta ya kawo tamyizin shine ilman, ma'ana ba wanda ya fi su zurfin ilimi. Da wannan malamai suke bayyana dama cewa a as-salafu, magabata da suka gabata, su ne hanyar su, ma'ana tariqatu salafi a'lamu wa ahkam. Akwai mutane daga cikin masu ta'awili ko wanda ake ce mu mufawwida a babin siffofin Allah subhanahu wa ta'ala, zaka ji suna cewa ai su magabata ba su tsaya sun fahimci nassosin nan ba, ba su yi bincike ba, daga Allah ya ce yana da kaza yana da, sai su ce eh yana da shi. Su ba bincike suka yi ba, ba su yi bincike akan hanya irin ta falsafa da ilmul kalami su san me ya cancanta ga Allah me bai cancanta ba. Kawai haka sai su ce amin ruha kama ja'at bila kaifin. To sai su riƙe cewa tariqatu salafi za su ce a'lamu wa amma wa tariqatul khalafi ahkamu. Wai salaf sun fi ilimi, amma kuma magaba, ma'ana 'yan baya, hanyar waɗanda suka zo daga baya masu bin binciken falsafa da sauransu, wai ta fi hikima, ta fi basira. Shi malamai suke musu raddi, a'a, hanyar magabatan nan ita su ne a'lamu wa ahkamu. Ta ilimin yana can a gun sahabbai, kuma sannan hikimar tana nan dai tare da su. Su ne suka fi kowa ilimi, su suka fi kowa kuma hikima. Duk abin da ake so a yi daidai akan wannan addinin, to na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine a gaba. Wannan daidai ƙarin bayani ne akan maganar Ibn Mas'ud. Mu ci gaba. Yace wa aqallaha takallufan, kuma a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai su ne mafi karanci wajen ɗorawa kansu abin da ba ɗora musu ba. Babu takallufi, rayuwarsu mai sauƙi ce, komai suna yi ne gwargwadon yadda aka umarce su su yi, ba sa muzayada, don haka ba su yi bid'a ba. Mai bid'a me yake sa shi ya bid'a? Ganin cewa hanyar annabi bata ishe shi ba, bari ya ƙara ramuko, ko in ce ya rarumo wani abun daban ya ƙara cikin hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ko sahabbai na annabi sallallahu alaihi wasallam ya ishe su, shi yasa ba su ɗebo daga nan da can su rubga a cikin addinin Allah ba, sai suka haƙura da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya musu. Ƙaumun, ya ce su waɗannan sahabbai wasu mutane ne, ikhtarahumullahu li suhbati nabiyyihi, waɗanda Allah ya zaɓe su. Kun ji lafazin sa ce Allah ya zaɓe su li suhbati nabiyyihi, domin su sahabci, su zama abokai ga manzansa annabinsa sallallahu alaihi wasallam, wa iqamati dinihi, kuma dan su tsaye da addininsa. Kuga duk wannan yana rusa maganar wanda zai ce ai bayan rasuwar annabi sallallahu alaihi wasallama tarihin musulunci baki kirin yake, daga mutuwar annabi sallallahu alaihi wasallama duk aka yi ridda aka watsi da addinin. Wanda duk ya faɗi wannan ya ƙaryata waɗannan maganganun na Abdullahi bin Mas'ud, kuma ya ƙaryata maganganun magana dama da yawa na Allah da kuma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tuhuma ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ce bayan rasuwarsa gaba ɗaya duk al'umma ta yi ridda. Ka gaya wa mutane kenan ashe bai iya tarbiyyar ba, bai iya koyar da kowa ba. Ya koyar yana faɗuwa yana mutuwa sallallahu alaihi wasallama, wai duk aka yi ridda sai mutum uku. Wannan tuhuma mummuna ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba ga sahabbai ba ne. Wanda yake faɗin wannan yana ganin sahabbai yake suka, wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake suka. Allah madauki ya sauke. Sai fa'arifu lahum fadlahu, don haka ku san musu, ku yadda da ku san falalar su gare su, ma'ana ku san wannan falalar ku yadda da ita dangane da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wattabi'uhum fi atharihim, kuma ku bi su a maganganunsu, a gurabansu, a ayyukan da suka aikata. Wa tamassaku bimastata'tum min akhlaqihim, kuma ku yi riko da abin da za ku iya na halayensu. Kun ga abin da za mu iya na halayensu, ya ce ba za mu iya duka ba halayen sahabbai, sai dai mu yi abin da za mu iya gwargwadon hali, amma ba wai mu yi gaba ɗaya ba. Yace min akhlaqihim wa dinihim, da addinin su, fa innahum kanu alal hudal mustaqim, domin kuwa sun kasance akan shiriya, wato hanya madaidaiciya. Muna fata Allah maɗauke tabbatar da mu akan wannan hanya tasu. Wannan fa in ji Abdullahi dan Mas'ud shine ke faɗin wannan magana. Wannan ya ce rawahu ghairu wahidin minhum, Da yawa daga cikin malamai sun ruwaito wannan, daga cikinsu akwai Ibn Battah al-Ukbari a cikin littafinsa al-Ibana. Haka nan ya ce akwai wata riwayar kuma bayan ta Ibn Mas'ud, ko in ce daga kai Qatada, Qatadan ya ruwaito daga Abdullahi dan Mas'ud. Da fatan mun fahimta. Yace warawa huwa wa ghayruhu, shi kuma dai Ibn Battah din ya ruwaito wa ghayruhu da wasu mutanen ma ko wani wanda ba Ibn Battah ba, bil asanidil ma'rufa, da wato isnadai ta hanyoyin salsala sananniya, ila Zirr ibn Hubaysh, daga ɗaya daga cikin ɗaliban Abdullahi ibn Mas'ud, Zirr ibn Hubaysh. Qala, yana cewa qala Abdullahi ibn Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu yana cewa inna Allah tabaraka wa ta'ala nazara fi qulubil ibad, Allah maɗaukaki yayi dubi zuwa ga zukatan bayi. Allah da ya halicci bayinsa sai ya dubi zukatan bayin baki ɗaya. Fawajada qalba Muhammadin sallallahu alaihi wasallama khaira qulubil ibad, sai ya ga cewa zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallama ita ce mafificiyar zukata baki ɗaya. Babu zuciyar da ta fita manzon Allah sallallahu alaihi wasallama qat gaba ɗaya a duniya, tun daga farkon halitta har ƙarshe, ba zuciyar da ta fi tsarki irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fastafahu li nafsihi, sai ya zaɓe shi ga kansa. Ma'ana Allah ya ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nasa ne na ƙashin kansa. Wa bta'athahu bi risalatihi, ya aiko shi da manzancinsa. Bayan wannan, thumma nazara fi qulubil ibadi ba'da qalbi Muhammadin, sannan sai Allah ya sake dubi a cikin zukatan bayi bayan zuciyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fawajada quluba ashabihi khayra qulubil ibadi, sai ga cewa zukatan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne mafifitan zukata. Babu zuciya bayan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ta kai zukatan sahabbansa tsarki da tsafta da kuma kyau da kyakkyawan nufi. Mun gane wannan? In ji Abdullahi dan Mas'ud. Ya ce faja'alahum, da ya ga haka din, kun ga da ya ga zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai yayi, sai ya zaɓe shi ga kansa, sannan ya aiko shi a matsayin manzo. Su kuma sahabban fa, da ya ga zuciyarsu su ma mai tsarki ce, mai kyau ce, faja'alahum wuzara'a nabiyyihi, sai ya sanya su su ne wazirai ga annabinsa sallallahu alaihi wasallama. Yuqatiluna ala dinihi, suna yaƙi akan addininsa. Sai ce kai, fama ra'ahu almuslimuna hasanan fa huwa inda Allahi hasan. Duk abin da musulmi suka gan shi a matsayin nan ra'a qalbiyya ce, ma'ana fama taqaddahu almuslimuna hasanan fa huwa inda Allahi hasan. Duk abin da musulmi suka ɗauke shi suka ƙudurci cewa mai kyau ne, to mai kyau ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Malamai suna kafa hujja da wannan athar na Abdullahi bin Mas'ud wajen hujjar ijma'i. Ijma'i, mun san ijma'i, ijma'in sahabbai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ai dama ya gaya mana cewa al'ummarsa ba za ta haɗu akan bata ba, ko la tajtami'u ummati ala dalala. Al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta haɗuwa gaba ɗaya ra'ayi ya zama guda ɗaya duk akan bata, ba zai yiwu ba. Ma'ana in ka ga al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun haɗu akan wani abu sun yadda daidai ne, to daidai ne, kowa ya karɓe shi. In ko ba daidai ba ne, za a samu wani a cikin su ya ce kai ni ban yadda da wannan ba, to ba a samu ijma'i ba kenan. Amma dai su haɗu baki ɗayan su babu wanda ya saba akan abin da yake ba daidai ba, to ba zai yiwu ba. Malamai sun kafa hujja da wannan asar na Ibn Mas'ud akan maganar ijma'i. Kamar da dama a Qur'ani suna kafa hujja da faɗin Allah Maɗaukaki, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin. Kun ga nan sabilil mu'minin, ma'ana duk wanda ya keta ko ya ƙi ko ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In an dama an ce shiqaq, ana nufin an takuna fi shaqqin war rasulu fi shaqqin, ku samu saɓani, ka saba wa manzon Allah, ku raba gari, kai kai nan, annabi yana wani gun daban. To duk wanda ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, a bayan kuma shari'a ta zo masa, ya santa ya ganta, ya bi wata hanyar ba ta mu'minai ba, to Allah madauki ce nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. To malamai suka ce wannan aya dalili ne akan cewa ashe kenan muminai suna da hanya, hanyar nan tasu duk inda suka lazimta suka haɗu a kai, to wajibi kowa ya zama a kanta. Kun fahimci wannan me yake faɗa a nan ne?
Nan malamai suka ce nan yana ishara ne zuwa ga tun da kaga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun haɗu akan mubaya'a ga Abubakar, to wannan ya nuna ashe zaɓen da suka yi wa Abubakar daidai ne. Mun gane wannan? Tunda ijma'i suka yi suka haɗu akan Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, har wanda suka makara ba su yi da farko ba sun dawo daga baya sun yi. Kaga wannan ya nuna ijma'in sahabbai ne, duk sun yadda Abubakar radiyallahu ta'ala anhu shine khalifa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shi kadai ya isa ya rusa maganar cewa akwai wata wasiya da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ga Ali, ba dan kin Ali ba, a'a, saboda tabbas babu wasiyar, babu wanda ya isa ya kawo wasiya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da isnadi ingantacce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Aliyu shine khalifa bayan sa sallallahu alaihi wasallama. Babu wannan magana. Inda akwai, to wallahi waɗannan bayin Allah da muke ji, almuhajiruna wal ansar, da su ne farkon waɗanda za su yi mubaya'a ga Ali, domin ba abokan gabarsa ba ne. Shi yasa bayan sun yi mubaya'a ga Abubakar, da Abubakar ya rasu, da zai zo rasuwa kuma ya ce Umar ya zama, Umar ya yi shekara 10nsa, shi kuma ya sa mutum shida suka zaɓi Usman a cikinsu. Sannan Usman aka kashe shi. Da aka kashe shi, al'umma baki ɗaya suka zo suka haɗu akan Ali radiyallahu ta'ala anhu kafin abin da ya auku na fitina ya auku, amma duk sun yi mubaya'a cewa shine khalifa. Kaga ashe kenan sun san matsayinsa, sun yadda da matsayinsa lokacin da matsayin ya zo. Inda a ce akwai nassi ko a hannunsa ko a hannun wani, da wannan nassin ba zai a shekara 24 ba wanda ya taɓa faɗinsa ba. Shi bai taɓa da'awarsa ba. Ya zo gun Abubakar ya ce, kai ni fa ni ne mai nassi, tashi ka bani wuri. Ya zo gun Umar, kai ni ne fa mai nassi, tashi ka bani wuri. Ko ya zo gun Uthman, ni ne mai nassi, tashi ka bani wuri. Ba a ga Ali yayi wannan ba. Kuma ƙarya ake masa a ce wai taƙiya yake yi ko kuma neman zaman lafiya yake yi. Wannan duk tuhumarsa ce, ba a kyauta masa zato ba. Aliyu radiyallahu ta'ala anhu ya fi ƙarfin wannan. Allah subhanahu ta'ala ya kyauta mana. Da haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da suka zaba ɗin nan shine daidai har wurin Allah subhanahu ta'ala. Sai ce wa ma ra'ahu almuslimuna sayyi'an, abin da musulmi suka haɗu suke i'tiqadin suka yadda da cewa mummuna ne, fa huwa inda Allah sayyi, to shi ma wannan abun a wurin Allah mummunan abu ne, Allah baya son sa. Kun fahimci wannan nassin insha Allah. To sai ce wa fi riwayatin, a wata riwayar, qala Abubakar ibn Ayyash, Abubakar ibn Ayyash arrawi li hadha al-athar, wanda ya ruwaito wannan athar, an Asim ibn Abi Najud, an Zirr ibn Hubaysh, daga Zirr ibn Hubaysh wannan da muka ji, an Abdullah ibn Mas'ud, daga Abdullah ibn Mas'ud yana cewa wa qad ra'a ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama jami'an an yastakhlifu Abubakar. Wannan me yake nufi? Yana ishara zuwa ga wannan magana ƙarshen da ya faɗa, da ya ce fa ma ra'ahu almuslimuna hasanan fa huwa inda Allah ne hasanan hasanun, wa ma ra'ahu almuslimuna sayyi'an fa huwa inda Allah sayyi'un. Sai ce wa qad ra'a, kun ga bayan ya faɗi wancan ra'a din sai ka wannan ra'a ƙari akan wancan, ma'ana sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jami'an, inji Ibn Mas'ud. Wannan magana ce ta ɗan gida wanda yake nan aka yi. Kalmar jami'an dole ka ɗauke ta cewa da gaske dukkan sahabbai haka suka yi mubaya'a ga Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. Mun gane wannan? In ji Abdullahi dan Mas'ud. Ma'ana tun da kuke nan sahabban manzo Allah sallama gaba ɗayan su sun ga, ma'ana sun itikadin abin da yake daidai shine an yastakhlifu Ababakrin, su khalifantar da Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. To kun ga wannan maganganun, sai Ibn Taymiyyah ya dawo ya ce fa qawlu Abdullahi bin Mas'ud, maganar Abdullahi bin Mas'ud da yake cewa kanu abarra hadhihi al-ummati quluban wa amaqaha ilman wa aqallaha takallufan. Ai mun ji wannan magana ko? To wannan maganar da ya faɗa cewa sahabbai sun fi tsarkin zuciya da kuɓutar zuciya da kuma zurfin ilimi da kuma ƙarancin takallufi da ɗorawa kai wahala, kalamun jami'un, magana ce mai girma mai faɗi, ta ƙunshi ma'anoni manya-manya da yawa. Bayyana fihi husna qasdihi. Na farko a cikin wannan maganar Ibn Mas'ud ya bayyana mana kyakkyawan nufin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa niyyatihim, da kuma kyakkyawan niyyarsu, bi birrul qulubi, ta hanyar da ya ce zukatansu sun fi kowace zuciya kuɓuta. Kun ga ya nuna mai kuɓuta daga mai, daga mummunan nufi. Ashe kenan su zukatansu sun kuɓuta daga mummunan nufi, sun kuɓuta daga munanan niyoyi. Ashe kenan nufinsu mai kyau ne, niyoyinsu masu kyau ne, saboda ya siffanta su da zuciya mai kyau. Ina fata kun fahimci wannan. Wa bayyana fihi Kamalal ma'rifati, ya kuma bayyana mana cikar ilimi, wa diqqataha, da kuma wato tsantsancewa a ilimin, da bin diddigi da sanin abin da yake daidai da kwalkwalewa har ƙarshe a san gaskiya. Kun ga shi ma wannan bi umqil ilmi din can da ya ce a amaqaha ilman, wanda yake mai ilimi ne mai zurfi, ya za a ka zo ka ce bai yi bincike ba, ko kuma ya jahilci, ko bai iya ma bincike ba? Kun fahimci wannan zancen? Ibn Taymiyyah ya bi maganganun wannan mutumin ne, ya ɗauko maganganu daga maganar Ibn Mas'ud, wanda ɗan cikin gida ne a sahabbai, don ya shaida daga maganganun Ibn Mas'ud akan ƙaryar wannan maganar cewa sahabbai ba su yi bincike ba, ba su san ina gaskiya take ba, ko a cikinsu akwai waɗanda yake haka kawai suka bi inna rududu saboda tuhuma marar kyau. Kun gane abin? To shi ne sai ke cewa a wa bayyana fihi tayassura zalika alaihim, kuma a cikin wannan maganar tasa ya bayyana sauƙaƙar wannan abun a kansu, cewa ba wani wahala ba ne ma, ba su ɗora wa kansu wata wahala ba wajen su gane ina gaskiya take, saboda babu saɓaninta a gunsu. Dukkaninsu sun yadda abin nan da suka gani na cewa Abubakar shine khalifa, dukkaninsu akan haka suke. Ilimi ne yana nan a zukatansu kusa, kuma ana cewa a faɗa da baki kowa zai faɗa, ba sai ya bincike ba. Don haka ba magana ce ta aje a binciko wani abu a wani wuri ba, wanda da tabbas yana nan ɗin to a gunsu za a same shi, ba a gun wani za a je a samo shi ba. Da fatan kun fahimci wannan. Sai yake cewa wamtina ahum min alqawli bila ilmin, da kuma ya bayyana wato a hannuwarsu daga faɗin maganar da ba su da ilimi a kanta. Ta hanyar mai muka gane wannan? Da ya siffanta su bi qillati takallufi, cewa ba sa ɗora wa kansu wato wani nauyin wani abu, duk abin da suka faɗa cikin sauƙi, mutayassiran haka yake ala alsinatihim li'annahu yanba'u min qulubihim, saboda haka yake fitowa daga zuciyarsu, za ga sun faɗi abin da yake kuma shine gaskiya. Yace wa hadha khilafu ma qalahu hadha al-muftari, wannan sabanin abin da shi wannan makaryacin ya faɗa, allazi wasafa aktharahum bi talabi dunya, wanda ya siffanta mafi yawansu da cewa 'yan neman duniya ne, wa ba'dahum bil jahli, ya siffanta wasu daga cikin su kuma cewa jahilai ne, imma ajizan, ko saboda gajiyawa suka kasa bincike, wa imma tafridan, ko kuma sun yi binciken suka sakaci suka kasa gano gaskiya. Wallazi qalahu Abdullahi haqqun, abin da Abdullahi bin Mas'ud ya faɗa shine gaskiya. Kun ga yanzu nan kuka tashi faɗa da wannan maganar ta, ko mai da martani ga wannan maganar ta wannan ɗan Shi'a, da maganar wa za ku yi ma? Ba ku buƙatar magana cewa Ibn Taymiyyah ya masa raddi. Nassin maganar Ibn Mas'ud ta ɓata wannan maganar tasa cewa ƙarya ce. Da fatan mun gane. Sai ce fa innahum khairu hadhihi al-umma, domin ku su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne mafifita wannan al'umma, kama tawatarat bidhalika al-ahadithu anin nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadithai suka wato zo ta hanyoyi masu yawa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a haithu qala, inda yake cewa khairul quruni alqarnu alladhi bu'ithtu fihim. Wannan ya wuce, mun yi magana akan wannan hadithin ko? A fiyayyen tsare ku, ko a ce khairun nasi kamar yadda zuwa a riwayoyi, a fiyayyen mutane ko fiyayyen tsare ku, alqarnu alladhi bu'ithtu fihim, shine karnin da aka aiko ni cikin sa ko cikin su. Ma'ana wannan tsare ku, wato sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda aka aiko shi cikin su, su ne mafifita a wannan duniya. Thumma alladhina yalunahum, bayan su kuma masu bin su a falala da daraja da ɗaukaka a wurin Allah su ne waɗanda suke bin su. Thumma alladhina yalunahum, sai kuma masu bin su. Wannan ya nuna mana lalle maganan nan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda kuma Abdullahi bin Mas'ud daga irin ta ya fahimci wannan shaida kyakkyawa akan sahabbai, to lalle mutanen kirki ne, sun fi ƙarfin a yi musu wannan tuhuma. Nan dai kun ga maganar mu a yau gaba ɗaya me da martani ne akan waccan magana da wannan mutumin yayi ta kasa sahabbai kashi nawa? Kashi uku. Dawa dawa. Na farko kashin ya ce 'yan neman duniya ne. Na biyu sun yi bincike sun kasa gano gaskiya ko? Na uku kuma sun kasa binciken saboda rashin basira, kawai sai suka bi inna rududu, kamar da kuke cewa da Hausa, kawai mutum ya bi inda mutane suka bi shi ma ya bi. Wannan maganar ƙarya ce dangane da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su za a yi ma wannan tuhuma ba. To sai ce wa hum afdalul ummati alwasatu ash-shuhada'u 'ala an-nasi alladhina hadahumullahu lima ikhtalafu fihi min al-haqqi bi idnihi.
Su waɗannan mutane sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne mafifita al'umman nan zaɓaɓɓiya. Alwasat ana nufin al'adlul khiyar, zaɓaɓɓu matsakaita, kuma sannan waɗanda su ne fiyayyu alan nasi, masu shaida kai akan mutane. Allazina hadahumullah, su ne Allah Maɗaukaki ya shiryar da su, limakhtalafu fihi, ga abin da mutane suka saba. Limakhtalafu nan ba abin da sahabbai suka saba ba, abin da mutane suka saba. Ka koma asalin ayar, domin wannan nasin aya ne. Kana nasu ummatan wahidatan fakhtalafu, kamar da ke a suratu Yunus ko yawa. A suratul Baqara kuma kana nasu ummatan wahidatan fa ba'atha Allahu an-nabiyyin. Malamai suka fassara ma'ana fakhtalafu fa ba'atha Allahu an-nabiyyin, ma'ana mutane haka suke a al'umma ɗaya, sai Allah sai suka saba, sai Allah Maɗaukaki ya aiko annabawa don su daidaita su. To cikin abin da suka sassaba ɗin nan, Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da muminai ga cikin abin da aka saba ɗin, ya shiryar da su zuwa ga hanya madaidaiciya da izininsa. Suwa aka shiryar? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne aula bil hidaya. To dole mu tsaya a nan wurin saboda cikon ma'ana lokaci ya isa. Insha Allah darasin mu na gaba sai mu dawo kan wannan dai fakara din da ba mu gama ta ba, a tsakiyar magana ce, sai mu sake tashi daga wannan wuri wajen bayanin falalar waɗannan bayin Allah. A taƙaice ya uwa, abin da za mu fahimta ne daga wannan darasi shine a sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaɓen da suka yi wa Abubakar radiyallahu ta'ala anhu bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaɓe ne da aka yi shi bisa ilmi, bisa basira, bisa sanin abin da ya kamata, dogaro da maganganu da ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen nuna falalar Abubakar. Abubakar ɗin shine mafifici a sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A koyaushe Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da shi. Kharajtu ana wa Abubakar wa Umar, kamar yadda Ali yake gaya wa Umar radiyallahu ta'ala anhu lokacin da ya rasu, yake cewa ban taba ganin mutumin da nake fatan in haɗu da Allah da aiki irin nasa ba kamar kai, domin ko sau da yawa nakan ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kharajtu wa dakhaltu, na fita ko na shiga, ana wa Abubakar wa Umar, ni da Abubakar da Umar mun tafi wuri kaza, ko mun je wuri kaza, ko mun dawo, ko mun yi kaza. Wannan ya nuna waɗannan manyan bayin Allah zaman su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shaida ce ta cewa su ne mafifita a bayansa. Shi yasa gaba ɗaya al'ummar suka yi ijma'i akan zaɓensa. Kuma ya ƙaryata mana da'awar Shi'a cewa akwai nassi ga wani wanda ba Abubakar ba radiyallahu ta'ala anhu. Wato ma'ana ya nuna ƙaryar nassi akan Ali. Wannan kuma ba ƙiyayya ce ga Ali ba daga Ahlus sunna ko daga sahabbai, a'a, saboda babu nassin ne. Kamar da gaya mana, wallahi da akwai nassi, nassi dai wanda baya ihtimalin wata ma'ana sai cewa Ali kai ne khalifa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan rikici duk da babu shi, da zai zama cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana kuru-kuru, kuma sahabbai su ne farkon masu da'a. Shi yasa kun ga tabbacin babu nassin ne. Shi yasa Khomeini a cikin wasu daga cikin rubuce-rubucensa yake cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wasiya, ya bayyana magana kuru-kuru, da mutane duk ba su zo sun yi wannan saɓanin ana ta kashe-kashe ba. Ashe kun ga wannan ya rusa gaba ɗaya asasin addinin, ya nuna wannan maganar cewa akwai wasiyar duk babu ita. Ya tuhumi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa shine sababin sabawar mutane da kuma rarrabuwar kan mutane har aka kai irin wannan yanayi. Za mu zo insha Allah wani lokaci mu karanta wannan magana tasa daga inda ya rubuta ta. Allah subhanahu ta'ala ya tsare mu daga aukawa cikin abin da ba daidai ba. Allah tabbatar da mu akan addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da hanyarsa da hanyar sahabbansa da Ahlul Baiti. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها.